إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445, wanda ta daidai da 4 ga watan 12, shekara ta 2023. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Mulakhas Fiqhi na Fadilatu Shaykh Salih Fawzan hafizahullah wa ra'ahu, wanda muna nan cikin kitabus salat, kuma ana nan har ila yau a cikin babu ahkamin jana'iz, babu da ke magana akan jana'iza. Kuma na ga mun shiga matsala ta shida a ƙarƙashin shi babin, wato matsalar da ke magana akan ɗaukar mamaci da binne shi. Sai malam yake cewa za mu tashi gaban da malam yake cewa wa yarfa'ul qabru an al-ardi qadra shibri, kuma za a ɗaga kabarin mamaci gwargwadon ɗani biyu, gwargwadon inci 1 daga ƙasa. Wa yakunu munassiman ay muhaddiban ka hay'atin nisa, wato za a ɗago kabarin ya ɗan ɗaga, ya zamanto ya ɗan yi kwaf haka, ya ɗan yi ƙausi, ya ɗan yi baka, kamar da dai yanzu yadda za mu ga ake ɗan ɗaga shi. Ai ba ana ɗaga shi ya ko kwana ba, ana ɗan ɗago shi ne haka ya ɗan haɗu, za ka ga ɗan saman ya ɗan fi abin da ya ɗan yi abin nan kwana haka, ya ɗan yi kamar baka ko. To haka ake son a yi shi ɗin. Ya ce litanzila anhu miyahul sai siyo, domin in an samu wato ruwa ya zo, ko da ruwa ne ya kwararo a wajen, ya samu wajen sauka, sai ya bi ƙarƙashin tsakanin kabari da kabari ya samu wajen wucewa. In an bar shi duka flat a ƙasa da sauransu, ko an yi mai ba a yi mai wannan kwaf ɗin ba, an bar shi flat, an abin da shi kamar ko kwana, kaga ruwa zai samu wajen da zai zauna da sauransu. To shi ne ma'ana maganar da malam yake yi. Wa yudau alaihi hasbatun, ya ce kuma ana iya sa wato tsakonkwani a ɗan tattaro ɗan ƙasa da yake jiki, ko da da wanda yake tsakonkwani ne haka, duka ba laifi dan an sa a kan kabarin, ba za a ce bari a zubar da su ba. Wa yurashu bil ma'i liyatama saka turabu wala yutadayu. Sannan ya ce za a iya kuma yayyafa ma kabarin ruwa bayan an gama ɗan ragowar inda ruwa ba laifi dan an yayyafa a kai, ƙila musamman in ƙasan ba mai taɓo ba ne, saboda ƙura kar ya ta abin nan, da an yayyafa ƙasan ya ɗan samu ya kakkama, ba laifi. Ya ce wa hikimatu fi raf'i bi hadhihi miqdar, wato hikima da ke cikin ɗaga kabarin daidai wannan gwargwadon inci 1, liyu'lama annahu qabrun fala yudas, domin a gane cewa wannan kabari ne, kar ya zamanto an wulaƙanta shi, kar ƙasƙantar da kabarin. In an zo kawai da shi da sauran normal ƙasa ka shigo kabarin duk ɗaya, to ai za ka taka, za ka wulaƙanta kabarin, ba za a gane ma wannan kabari ba ne. Sai a zo a bi ta kai a zauna a yi menene, ba wanda zai gane saboda ba alama. To ba a son a ƙasƙantar da kabari don mamaci ya mutu kuma a ƙasƙantar da kabarin. Mun gane ko? Wala ba'asa biwad'in nasa'ib ala tarafaihi liyubayini hududihi, wato babu laifi don an ɗan tare gefe da gefe, Mai zanzarewa ne, ba mai danko ne irin namu ba, irin mai kamar yashi ne. Za ka iya an sa zai ta zanzarewa, wannan ya ɗan ya zauna a ci ne ba zai zauna ba, kila sai ya zanzare. To ya ce babu laifi na sa ɗan wani abu an ɗan tare kaɗan ya ɗan samu ya zauna musamman. Misali a samu kamar ko ƴan ƙananan dutse, ba gini ba, ƴan ƙananan dutse kamar yadda in ka tara yashi misali, in ka ɗan samu ƴan ƙananan dutse musamman yashin ba mai yawa ba, wanda bai wuce na daidai wannan ba, in ka ɗan sa shi ne zai iya zama in ba haka ba zai zanzare. To wannan yana magana ne duka ƙasan da ba ta da danko, amma kamar mu namu na ai ba wannan buƙatar ko. Yawwa. To ya ce babu laifi dan an yi wannan domin ya zama to a samu rabewa tsakanin kabari da kabari. Tunda kuma ce in ba haka ba zai zanzare, shi ma na kusa da shi zai zanzare, sai ya zama to dukansu sun zanzare, sai a koma wannan dai abin da ake son a samu ba za a samu ba. To amma mu a irin ƙasan mu nan kaga ko ba wannan mu normal da aka kaga ba mu da buƙatar sa wannan. Wa yu'rafa biha, kuma saboda a san da kabarin, a gane cewa wannan kabari ne na wani, wannan shi ma kabari ne daban, wannan kabari ne daban, ba su haɗe ba. Min gairi an yuktaba alaiha, amma ba tare da kuma yi rubutu a kai ba. Kar a zo irin abin da muka yi magana satin can ko? Eh, bai da kyau. A ce an zo ana rubuta wane kenan, Alhaji wane ko hajiya wane ko alaramma wane ko malam wane ko wane ne wane ne, duk ba kyau. Wa yustahabbu idza faraga min dafnihi an yaqifa al-muslimuna ala qabrihi wa yad'una lahu wa yad'una lahu wa yastaghfiruna lahu. Kuma an sunnanta idan an gama binne mamacin, to musulmai su tsaya a kan kabarin, ma'ana su tsaya daidai lokacin da aka gama, su tsaya a kan wannan kabari, su ma wannan mamaci addu'a, su nema masa gafara. Li'annahu alaihi salatu wassalam kana idza fariga min dafnil mayyit, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan an gama binne mamaci, wa qafa alai, yana tsayawa a daidai wajen kabarin wannan mamacin, wa qala, ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu thabbit fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa ma ɗan uwanku gafara, kuma ku roƙa mashi tabbata na amsa waɗannan tambayoyi da za a masa, domin a yanzu haka ana tambayar sa ko yanzu haka za a tambaye shi. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Malam ya ce wa amma qira'atu shay'in min al-Qur'an inda al-qabr, amma karanta wani abu ko yaya ne yake, ko mun kankantar shi, in dai da sunan karatun Alqur'ani ne, ba ya zo a sigan addu'a ba ne. Mun gane? To bai halasta ba. Mun gane ko? Eh, ya ce amma ka karanta wani abu ko mun yaya, ko mun kankantar ɓangare na daga cikin Alƙur'ani a wajen kabarin mamacin, fa inna hada bid'atun, wannan bid'a ne kai tsaye, li'annahu lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala sahabatu kiram, domin lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata haka ba, haka nan sahabbansa da dai babu wanda aka samu ya aikata haka. Wa kullu bid'atin dalala, shi kuma ita bid'a kowace irin bid'a ce, kowace iri ne, manzon Allah da bakinsa bai cire ta bai ce ba bata ce. Dan haka ba daidai ba ne a karanta Alƙur'ani. Mun gane ko? Dan da ya tabbata da an samu wato sahabbai sun naƙalto tun da mutuwa a garin Madina, tun daga Makka zuwa garin Madina, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba su iya wata sauƙi ba. Amma musulmai kuma manzon Allah ya jagoranci binne mamacin, manya da ƙanana, bayi da ‘ya'ya, mata da maza. Kuma bayan mutuwar manzon Allah aka sahabbai sun ci gaba da ɗaurawa tun daga kalifofin nan duka su guda huɗu har bayan an sa sarakuna, kuma sahabbai na nan, to amma ba a samu hakan daga cikin wani ɗaya daga cikin sahabbai ba.
Da hakan yana da wato mahimmancin karanta Alƙur'ani bai gaza na addu'a da nema masa gafara ba, inda ya halasta. Musamman na Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah cewa me za ta ce in ta je ita ma ziyarar makabarta. Manzon Allah musamman ya koya mata addu'a da za ta yi. To kaga inda har a yanda yake son ta, domin ya bayyana cewa ba wanda yake so kamar ta, to kaga zai koya mata addu'a inda Alƙur'ani yana daga cikin abin da ya kamata a karanta, sai ya karanta da ita, sai ya koya mata. Amma musamman ya koya mata addu'ar da za ta yi, dan ba ta ce ma wani addu'a zai yi ba, me zan ce, sai manzo Allah ya koya mata. Kuma shi addu'a an nakalto ga irin abubuwan da yake cewa duka ba karatun Alƙur'ani a ciki. To kaga da ya halasta manzon Allah ai wancan ka'ida ne, ai ta'khirul bayan an waqtil haja la yajuz, jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatar bayani bai halasta. Shi kuma manzon Allah ba zai haka ba. A ce gashi ana buƙata yanzu kana kallo wani zai fada rijiya, makaho ne, sai kai shiru, sai ya fada sai ka ce ka Allah ai na san da kai. To haka ba wata ka ba, bai halasta ka jinkirta magana ba. Kana kallon zai fada ɗin a daidai lokacin ya kamata ka yi magana ko eh kar a yi na wancan fulani ko bari tabo da bai ko wai ya ga sun ɗebo ice shi da ɗan uwan shi, sai na gaban nashi ga maciji a kan icen yana ta fasa kai yana abu, sai yana ta kwaɓa yau wanda zai sani. Eh, amma ba ya ki faɗi mai wai sai da ya sa ɗan uwan sai ce ai dama na ce yau wanda zai shiri. To ga wannan ai ba amfani ko eh wai shi rubuta wai ya ce zai sani amma kuma bai faɗi mai ba, sai da ya sa ya shi cewa ai dama ya ce wani zai sani. To kaga wannan shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa da ya zo aikin haji na ƙarshe, bayan dukkan hukunce-hukunce an gama, manzon Allah ya riƙa cewa Allahumma shahad hal ballagtu, yanka duk wani abu da ake buƙata na kwaɗayi da ya kamata ya faɗi ma mutane ba abin da ya koyi. Haka kuma duk wani abu wanda yake na tsoratarwa da zai sa mutum cikin matsala duniya ko lahira, manzo Allah sai da ya faɗi kafin ya tafi. Shi yasa har Allah ya kulle ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Tunda aka saukar da wannan aya, babu wata aya mai cewa yi ko ka bari da ta sauka na hukunce hukunce ba da tana a ce a'a an gama. Sauran ayan da suka sauka ba na cewa yi ko ka bari ba, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani. To da haka ne kaga maganar gaskiya, inda har akwai buƙatuwar karanta, manzon Allah ba zai taɓa shiru har ya bar duniya bai karantar da sahabbai ba. Su kuma sahabbai ba ɗaya ba, ba biyu ba, abin da ma ake a ɓoye a can ƙuryar ɗaki sai da ya fito, sai da aka samu sahabbai ɗin nan sai da suka ruwaito, sai da matansa ko kuma wanda daga ciki Allah ya nuna masa sai da ya fito ko kuma ya zo faɗi ya faɗi ma mutane. To kaga in har wannan musamman karanta Alƙur'ani take muhimmanci, ga falalar karanta Alƙur'ani daban-daban da manzon Allah ya kwadaitarwa, kaga in har a daidai wajen ya kamata manzon Allah ba zai shiru ba, zai karantar da al'umma. Su ma sahabbai ba su kasa gwiwa ba da su rawaito mana, domin su ne asalin 'yan jaridu na gaskiya waɗanda suke masu karanto, masu ruwaito rahoto na gaskiya, ba ƙara ba rai kuma ba dare ba rana. Duk inda manzon Allah ya wai komai nashi irin su da kai sai sun nakalto maka. To kaga ba zai yi a ce irin wannan abu ba su da yau ba da kuma kan jira a ce ai mutum kaza ne suka ji ko kaza, a ce da irin wannan hadisai ne mutawatirai za su zo, kamar yadda sauran irin waɗannan hukunce-hukuncen za ka samu hadisai mutawatirai suka zo, saboda ba su ɗaya ba su biyu ba ake mutuwa. Don haka dai malam yake cewa lallai da har ya ko sannan malam ya ce wa yahrumu bina'u alal quburi, kuma ya haramta, haramun ne yin gini akan kabari, wa tajsisuha, da kuma yin filasta akan kabari, a yi siminti ko a siminti a yi filasta, mun gane ko, wal kitabatu alaiha, kuma yin rubutu a kai, Ta hanyar an sa signboard ne ko an zo a kan kabarin ne ma nan siminti, kamar yadda ake abin nan a siminti sai a yi rubutu ko a cikin ƙasa, ko da wancan ma lokacin da ba a da akwai ana yin filasta ko da yumɓu, to ko a shi ne ai za ka yi rubutun normal. To duk dai ko ma ta wani hanya ne bai halasta ba, li kauli Jabiru, saboda faɗin Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa da yake cewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasa al-qubur, an yujassasa al-qabr. Ba ya halasta, an hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane game da siminta kabari ko ma kabari filasta, wa an yuqada alaiha, kuma manzon Allah ya hana a zauna akan kabari, wa an yubna alaihi, kuma manzon Allah ya hana a zauna a kabari, a gini akan kabari. Ma'ana dan ya nuna ba a kaga wannan an buga jaki an buga jaki, kar a walakanta, kar a kambama kabari fiye da matsayin shi, a mai filasta, a mai kaza, a mai kaza, bata dukiya ne da kuma wuce gona da iri. To kuma kar ka zauna a kai ka ce ai da Allah ne wannan, kawai ka zauna a kai, a shi kuma ya wuce, kar a walakanta kabari.
Ko irin an je kai wani.
Yawwa, kar wani ya zauna.
Wani ya gaji ya ce to.
Yawwa, kaga kamar ya mai da kabarin ba komai ba ne, ana ba komai ba ne, kawai sai ya zauna. To ba a so ka kaskanta kabarin. Yanzu ba bambanci, yanzu mutum ka mutum yana kwance kamar yadda kawai sai ka zauna a kan shi. Kaga ba da kaga akwai kaskanta mutum ko? Yawwa.
Manzo Allah yana cewa da mutum ya zauna a kabari.
Eh, ƙwarai.
Gwara dai ya zauna a garwashin wuta.
Eh, gaskiya. Kwarai. Yana nan na gama za mu karanta. To dan haka dai kaga manzon Allah ko addini tsakatsakiya ne, komai za ka ga musulunci ya kawo abu bisa yadda babu wani ɓangare da wani zai iya soka abu sai dai sanin shi. Kuma sannan manzon Allah ya ce ba a yi gini a kai. Kaga gini a kai musamman zai iya kasancewa ta hanya na ɗaukaka ko na ƙasƙantawa. Ko? Eh, in ba wani abu ne mai daraja ba za a ce kan gini kawai kaburburan su, sai a yi gini a kai a ci gaba da harkoki. Kila kuma bai abin nan, a zo a yi abin nan kawai kowa ya ɗaura gidan shi, a ta haƙawa, a yi gini, a yi sauransu. Ba daidai ba ne. Ko kuma saboda darajar shi wannan ɗin sai a yi gini a mai da wajen wani special waje, kamar yadda ake muke gani a yau. Ko a shigo a yi masallaci ko kuma a yi shi matsayin waje ne na musamman, wasu kuma sun samu hanyar gangara.
Kamar dai kabarin Shehu
Shehu ko ga wannan shi an mai da shi wani kaje.
Ziyara.
To ana karɓar kuɗi ko?
Ƙwarai.
Yawwa, wani kasuwa ta buɗe. To duk wannan ba ma karɓar kuɗin ne ya fi muni ba. Ko abin da za a nuna ma mutum ya je ne. Eh, kaga har mutum kuma har yanzu kai da kake da ilimi ne ba, akwai wanda tuntuni shi yanzu an cusa ba in bai je kabarin Shehu ba ko ya je ya yi aikin hajji ba ta yi ba.
Ƙwarai da haka.
Wani ai har yanzu akwai wanda suna da wannan, kai dai kawai wanda yanzu karatu yake shi ne kawai bai da wannan tunanin, amma har yanzu akwai wanda suna da wannan tunanin. Baka je kabarin Shehu ba, ka je Saudiya a wannan. Ai zuwa kabarin Shehu ya fi muhimmanci akan ka je Saudiya.
Akwai wanda
In baka je ba, kamar yanzu ne misali baka sauke farilla ba ka je kana nafila, ka ga yaƙin banza ne.
Mm.
To ka gani, to ka ga wannan jahilci ne, kuma har yanzu a ƙasar nan akwai waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa ma yadda su wannan ma zamantowa muni, za ka ga a yanzu yana fitowa. Shi yasa za ka ga har yanzu ma akwai magana, akwai ɗan jija a gaban mutane nan karatu.
Kuma gashi abubuwan da ya kawo a Ihya'us Sunna na hani duk gashi an yi.
A dama wallahi ya yi kace-kace da abu, amma wani yanzu sai ga kuma ana yi da sunan shi ake ma.
Kabarin Shehu Ɗan Fodiyo an ɗaga shi ya kai nisan daga ƙasan nan zuwa gilas.
Wallahi. To ka gani. To ka gani.
A kewaye, sannan aka sa labule kamar Ka'aba aka kewaye.
To ka gani. To ka gani.
Yanzu an gina ba a zagaya.
Eh?
Oke.
Yanzu an gina ba a zagaya.
Oke, to ka gani.
An datse.
To ka ga tsakanin da Allah shi da kanshi ba littafin guda ne.
An gina ba a zagaya.
Ƙwarai.
Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a.
Wallahi.
Wallahi.
Raya sunna da fice bid'a, kamar hura bid'a a Kashe ta kwata-kwata. Ya duk waɗannan irin waɗannan abubuwan ya kawo, amma ka ga yanzu sai
Amma mallam baya ba mutane sun kai ba, mutanen Adamawa, Gombe, Yobe suna mutuwa suna.
eh To ka gani, wallahi akwai mutane.
Sun gaba yan mutanen Adamawa, Yobe, Gombe suna.
To ga kamar Sheikh Abdulkadir Jilani, shi ka ga mutumin kirki ne. Ya yi komai ahli sunna ne, amma ka duba yanzu an dawo aka kafa dariƙar shi bayan bashi.
Ƙwarai.
Ana ta abubuwan da ba shi yasa ba. Mun ga? To wannan shi ne. Kaga shi kan an wanke da shi a haɗe yake. Duk wani abu da kaga an yi ba daidai ba shi yasa ba.
Ƙwarai.
Saɓani shi ne. To da haka ne misali tsakanin da Allah kaga ba a yin gini a kan kabari. Shi yasa a ƙa'ida ba za a shigo da masallaci wajen kabarin ba. In kabarin aka fara yi, to ba za a zo a gina masallaci a wajen ba. In kuma masallacin ne, to yanzu ba za a je cikin masallacin a yi kabari. Kowanne duk wanda ya riga ba za a kai wani ɗaya daga cikin wajen ba. Shi ne ƙa'ida. To don haka sai ya ce ba za a yi gini a kan ba.
Na'am.
Yawwa.
Wannan ginin har na gidaje kenan da.
Eh, na gidaje.
Na'am.
Eh, in dai ba wajen dama har an manta ma ta zama yanzu ba a tunanin makabarta ba. Tun da an gaba ta haka ne, kila nan mu ma, kila duka nan da sauransu, kila da kaburbura ne da ake, amma kaga an manta. To wannan ba shi ake magana ba. Wannan ana tunanin sun makabartar ne ko kaburburan ne. Mun gane? Eh, musamman kuma makabartar musulmai ake da wannan alfarma. Amma in na mushrikai ne ana iya an zo an haƙe, ana iya haƙewa a zo a yi a wajen. Mun gane? Eh. To duk dai wannan kaga gudun me? Gudun abubuwa ne na irin waɗannan a je a zama da wajen bauta. Domin bauta ne duk da irin waɗannan abubuwan, duk daga girmama wani ne a wuce gona da iri, duk wani shirka da ka gani da wannan ya fara. Tun daga farkon shirka na farko da aka fara masu ne, ai suwa'a, malam suwa'a, wa kaza kaza. Da irin wannan ne, an gane batun mutuminsa a majalisun su, cewa in an gan su sai a tuna da malam, sai a tuna da karantarwar shi, sai a ji tsoron Allah. Shi kuma shi ya yi dage har waɗannan suka wuce, ƴaƴan suka wuce, jikoki sai suka ce a wannan su ne abu bautan shi kenan, sai aka manta da bautan Allah. To dalilin zuwa annabi Nuhu kenan duniya a matsayin ne manzo. To ka duka irin waɗannan kuma duka an ka duba yanzu ko su Annabi Isa ne mai kai Uzairu ba sun ce dan Allah ga su nan duka daga kan mutum ne sai a wuce gona da iri. Da aka shi yasa duk malami na kirki yana bin sahun annabawa ne, za ka ga ba sa cewa wani ya bauta musu. Za ka ga sun karantar da mutane bin Allah ne da kuma girmama manzon Allah daidai matsayinsa na manzon Allah, ba tare da wuce gona da iri ba, ba tare kuma da kaskanta shi ba, kaskantar da matsayin shi ƙasa da na manzancin da Allah ya bashi. Allah ya sa mu dace. To don haka wannan hadisi rawahu Muslim, hadisin wannan da Jabir ya rawaito. Sannan wa rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wa sahahu, kuma ya inganta min hadisi Jabir, a hadisin Jabir marfu'an, ya ce na an tujassasa al-qubur, an yi hani game da wato yin filasta ko sumunce kabari, wa an yuktaba alaiha, kuma sannan an yi hani akan a yi rubutu akan kabarin, wa an tuɗa, haka nan kuma an hana a taka, ko da ma ba ka zauna ba to ka zo ka taka kabarin, an hana. Wa bi anna hada min wasa'il shirk, domin wannan yana daga cikin wato tsari na kaiwa ga shirka, a zo a yi gini a kan kabari ko a yi simintin shi, a gyara shi, a riƙa zuwa a mai da shi wani abu daban. Ya ce wa ta'alluqi bil adriha, sannan kuma da wato yana da kuma wato alaƙanta abin da wato ɓatawa. Mun gane kamar wanda ya zo ya taka, ya kaga ya ɓata kabarin ne, ya mai da wani shi ba komai ba.
Yace da annal juhal, domin lalle jahilai irara awul bina'a, idan suka ga gini, wa zukhrufata ala al-qubur, da kuma wato ado, suka ga amma kabari ado ya fita special, to a irin wannan lokaci an jawo hankalinsu ne, an maida abin, an jawo hankalinsu, an maida hankulansu zuwa ga wajen ne, to ai ta'allaqu bihi, sai kaga sun allaka, sun koma sun ta'allake da kabarin, sun maida wajen wajen bauta, kamar yadda yanzu muke gani. Duka wannan abubuwa ne da muke gani. Akwai wanda ma suka koyi irin na manzon Allah, ko shi kuma kabarin ma aka yi a masallaci, shi ma yadda ake zuwa ziyarar kabarin manzon Allah da sauransu, duka haka suke. Sun ma fi yin cuci a wajen wannan kabarin akan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman za a ji abin nan, shi ma musamman aka yi shi a masallaci. Duk da wancan hali, duk da kaga kabarin manzon Allah dalili ya sa ya shigo cikin masallaci, kuma ba da umarnin wani daga cikin malamai ba, bayan sahabbai sun shuɗe, malaman lokacin ma sun ce ma sarki kare ba da gini ta gidan manzon Allah, sai ya faɗaɗa. Mun ga kuma su dalili ya sa ba abin da ya sa makabarta ba, yadda kowa ya sani Abubakar Siddiq yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mu cewa dukkan wani annabi duk wajen da ya mutu ana ake rufe shi. Dalilin da ya sa aka rufe manzon Allah a wajen ke, da ya mutu a daji ne, a dajin za a rufe shi. Shi kuma manzon Allah dama komai Allah ya zaɓa mai, kuma yana daga ciki karɓar addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato Allah kar ka sanya kabari na ya zama ida, kar ka sanya kabari na ya zama to wajen abin bauta da za a je a rinka bauta ma kabarin, kamar yadda ya wuce daga sauran annabawan Allah da salihai. Manzon Allah ya roƙi Allah wannan. Shi yasa yanzu sai ka ga Allah kuma cikin kaddara wannan nashi komai za ka ga ya zo da dalili da Allah zai. Yanzu in ka zo suna ganin mutum ya zo zai wani abu na shirka ko bid'a, sai ka ga askarawan nan suna kaɗa shi ya wuce, sai dai idan suke kaiwa, amma suna nan suna sa ido su ga wanda zai abin da ba daidai ba su kaɗa shi. Ka duka yana daga cikin ka kaddara da kabarin manzon Allah yana waje, da yanzu ma ba kabarin, Da yanzu kasan wajen an riga an gama kwakule shi.
Gaskiya. An ta kwashe.
Inda aka ga wani sai ya ce ai wai ya je ya sato wani dutse ko ya sato kaza, ya zo ya ta fara mutane. To ne kai ka kaddara da yanzu ba kabarin manzon Allah da dai yana waje ne can wani waje hukuntacce wala da.
Sai a bi shi can a gadi.
To shi ke da sai dai wannan, sai dai musamman a je a sa masu gadi. To shi kuma Allah ya zaɓa ma manzon Allah. Da haka kaga shi manzon Allah kuma yana da kususiya na abubuwa da suka keɓance shi. To sannan kuma na biyu, wani zai ce ya binne Abubakar da Umar, shi kuma manzon na Aisha ta yi mafarki taurari guda masu faɗi ɗaki. Manzon Allah shi ne na farko, babanta Abubakar,
Shi ne na biyu.
sai Umar. Kuma shi Abubakar ɗin shi ya fasara mata mafarkin. Da manzon Allah ya faɗi mutu, na ma tun kafin ya mutu ta yi mafarkin, ya ce mata to, da ya faɗi mutu ya ce ga tauraro ɗaya. Kuma yana daga cikin wanda a wannan al'umma Allah ya mai baiwan fassara mafarki Abubakar Siddiq. To sai kuma Allah ya sa shi kuma ya mutu, ittifaqin sahabbai sai suka yi ittifaqi a wannan shawara. Shi kuma dama a ƙa'ida an yi ijma'i, ko ɗan baya ba za ku iya warwarewa in dai ijma'in aka yi, ba wai jamhur ba. Da bambanci da a ce ai mutane a cikin 980,000 ko kuma a ce 995, ba mutum biyar sun ce a'a ba, to wayannan mutane biyar din za a saurare su, sun fi ƙarfin hujja, ba ruwan nasi da cewa da can sun fi yawa. Mun gane? To amma duka a yi ijma'i a kai, musamman to ai dai saboda mai faɗin manzo Allah ya ce al'umma su ba su haɗu akan ɓata ba. Yanzu akwai wanda yake da tantama ba ijma'i ba ne cewa giya haramun, ijma'i ne. Haka nan ijma'i ne a ce me? A ce sallah na azhar farilla ne, wajibi ne. Ka duka wannan ijma'i ne. To ɗan ba za su iya warware shi ba. To in aka samu sai suka yi ijma'in cewa Abubakar abin nan shi a Sai ta ce to rabon wajen tunda an ce taurari uku ne, kuma ɗakin bai wuce abin da mutum uku ba, saboda ɗaki ne wanda yake kuntatacce, ba wani ƙaton falo ne irin namu ne yanzu ba. Mutumin da in yana sallah na dare sai ta in ta sai ta naɗa ƙafarta kafin ya sujada, in zo zai sujada sai ɗan bubuga ƙafa. Ɗakin ba wanda first lady da ya fi kowanne so, kuma ɗakin shugaban duniya, kuma ba mutum da a ɗakin lokacin saboda rashi, ba dukiya, lokacin Allah bai riga ya buɗa ba. Sai ta naɗa ƙafanta, sai in yi sujada, in ta ji ya miƙe sai ta ƙara miƙarwa ta ɗan tsara. To ka ba shi ba ni ba abin nan. To don haka sai ta ce to wannan ragowar space ɗayan da bai wuce kabarin ya ba da zaɓi ma kaina, ai ɗakin ta ne da. Ta ce ga mijina, ga babana, ga sai Umar da aka soke shi wancan la'anan nan, sai aka tabbatar mai cewa da wahala iya rayuwa, yanayin yadda aka ƙwararru a magani suka ce ka da wahala. Sai ce to a je a nema mashi izinin na Aisha, wayancan abokan nashi guda biyu kuma waɗanda suke a daraja su suke gaba da shi, shi yake biye da su, yana roƙa ta ba shi dama a binne shi a wajen. Ta ce gaskiya da ta da zaɓin ma kanta ne, to amma ba za ta iya hana shi ba. Ko abokin babanta, sirikin mijinta da sauransu duka ne, gashi gashi kuma amirul mu'minin. Ta ce to ta bar mai, ta haƙura ita. Da haka har ya ce in ya mutu kar ko kila tana ganin idan shi yana matsayin khalifa ne, a ƙara tambayar ta tukun. To ka ji dalili su binne su a wajen, amma yanzu Aliyu da Usman a ina aka binne su? Makabarta ake kai su. Wannan ya nuna waɗannan kar ka ɗauko wannan hukuncin sarkin garin ku ya mutu a ce a binne shi a gida, malam wani ya mutu a ce a binne shi a gida. An yi gaskiya ne akwai kura, ko da ko malami ne, ba mamaki malamin bai koyar da haka ba, kamar yadda gashi mun irin waɗannan. In kuma ya koyar ma dai to kuskure ne, tunda dai ga asali duk iya malantan yanzu wanda girman shi ba zai kai Usman ba, ba zai kai Aliyu ba, ba zai kai sauran sahabban ba. Ko wanda ƙarshen sahabi ƙarshe a daraja ya fi tabi'i matsayi, ya fi shugaban tabi'ai matsayi. Ganin manzon Allah da haɗuwa da manzon Allah ne yana da imani ta gama mai komai. To Allah ka shirya mu. Da haka dai sai mun tara, sai mun cire san zuciya. Dan haka sai jahilai su ɗauka wani abu ne ko. Sannan ya ce wa ya haramu isra'il qabri qubur. Sannan an haramta haska kabari, ai iba'atuhu, ai iba'atuha fil anwaril kahraba'iyya wa ghayriha. Yace kamar haska ta da wutar lantarki ko a lokal abin nan a daina a ci balbal a rinka kunna a dare ana haska ba a ce ai saboda gata ko saboda ya isa, ko kuma a je a electrifying din makabartan gaba ɗaya a sassa box, eh, fitilu.
Kamar yadda kiristoci ke yi.
Eh, amma banda ba security abu a wannan da niyyar cewa ana haska ma wanda suke kabarin. Amma mu kaga yanzu wata zamani ta kawo da ana sa fitilun ba dan haskaka ma masu kabarin ba, duk wanda yake sawa ba wahala yanzu kaga wanda ake sawa don wanda suke kabarin ne. A dai mu namu nan wajen da akwai musulunci sosai ana sawa, ana sa security abin nan light, saboda yanzu ya kai ana sata.
Ƙwarai.
Wani ma aka ce wala sabon gawa in ba a ɗan yi gadin gawan ba na uwa, wala ka washe gari a waɗansu guraren wala za ka zo ka samu an riga an aiki. Ka duba musiba ta kai irin wannan, kuma duk ba me ake nema duniya, duniyar da shi kanshi wanda yake da abin nan ɗin bai da tabbas ɗin ya ga gobe, ba shi da garanti. To kaga wannan shi an sa ne ba don wancan kasdin ba, ba don wancan manufan na cewa ana haska ma wanda yake gaba ba, ya ba zai amfani da shi ba. Kai a duniya kai ne kake irin wannan rayuwar da kake amfana da wannan. Yanzu akwai dabbobin ai da dan Su asali ma kila ba sa ma gani da kyau da haske akwai su. To rayuwar barzakhu ba rayuwa ne irin namu na nan ba. Yanzu yaron da yake cikin ciki duhu ne cikin duhu, amma ga shi kuma rayuwar shi a haka yake kuma normal. To rayuwar barzakhu wata rayuwa ce ba irin tamu ta duniya ba. Kar ka ɗauko ta ka ɗauka rayuwa ne irin namu ta duniya. Shi can wata rayuwa irin nashi ta daban yake, wanda yake imagination ɗinka da ƙwaƙwalwa in ba nasi ba ba zai iya kisa maka yadda abin yake ba. Sai dai kawai ka bi nasi ka sallama.
Ai ko da rayuwar irin ta duniya ce ma har can bayan da za a iya kai ma meters ɗin da ke tsakanin sama da ƙasa.
To to kaga a wai to kaga abu.
Tunda ba gidansu ba ne.
Eh, to amma kaga wai kaga wannan kenan. To kuma sannan abu na biyu, duk da an ce kwanaki akwai wani ko shekara nawa ne aka ce wani baban gwamna, amma duk da ba musulmi ba ne, amma kuma duk da tun da ka ga sai ka samu wani musulman sai sun bi shi. Saboda ne duk abin da waɗansu suka yi na ɓata sai ka ga wani yana nan yana bin sai ya yi.
Irin.
Shi ya haƙa rama aka yi tayin ɗin cikin kabarin. Tas ɗin ma aka ce wani mai AC. Tas ɗin ma musamman ya je aka mai tas ɗin mai AC ne a jiki. Sannan da waɗansu kujeru masu abin aka je aka ma kabarin. To ga aka ce wajen kabarin ko wajen miliyan 50 aka kashe. Kaga wannan ba abin da zai amfana. Ko? To gaba irin wannan ramon ke, to kuma sai ka ga wanda za su koya. Duk wa'ancan ba da muna ji ba ne. Sai dai ka ji labari ko kuma ka ji ka ta mamaki an sulhunta ga shi yanzu kaga an ƙara dawowa da abu. Ka san duniya rawar mata ne na gaba ya koma baya. Abin da da ake ganin kawanci ne in ya zo ya gama yayin zai dawo kawanci sai ƙara dawowa kuma a matsayin yayi. Duka in ka duba za ka ga rayuwa a haka ne. Yanzu tara gashi da bayan ka sa akwai lokacin da ya yayi shi ya dawo ƙauyenci. Haka irin wannan ɗin mai faɗi duka ga su nan wanda mu a nan kusa kusa kenan. To haka kuma rayuwa za ka samu abubuwan jahiliya ana dawo da su. Wa'annan abubuwan duka na jahiliya ne haska kabari a je a rinka haska musu. Shi yasa musulunci ya hana. To da haka dai wa ya haramu ittikhadul masajid, sannan an hana dukan wato masallatai alaiha a kan ita kabarin a zo da ita, ai bibina'il masajid alaiha, a zo a gina masallaci a ce ai nan waje ne mai albarka. Kaga in aka za a yi masallaci ai nan waje mai albarka ne, to kaga akwai wani kudiri ko dan haka ba daidai ba ne, shirka ne a zo a gwada cewa to kabari yana da wani abu da za a mai na abin da ake na bauta. To don haka yake cewa wa salatu indaha aw ilaiha, a zo a rinka sallah a wajen ko kuma ma a yi sallah ana kallon kabari. Dan ya kai yana daga ciki wanda har malamai an ta abun dama an zo kabarin manzon Allah, shin wai za a kalla kabarin ne a yi sallama, kuma in za a yi addu'a ina za a kalla? Wanda jamhurin kusan duka malaman guda huɗu na al'umma din, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i, Imam Malik da Imam Abu Hanifa da sauran ma wasu sun yi ijma'i akan cewa in za a yi addu'a ba kallon kabarin manzon Allah ake ba, haka ma wanda manzon Allah kowane ne ba kallon kabarin shi ake ba, juyawa ake a kalla alƙibla. A ina suka yi saɓani? Shine malamai guda uku suka yi ittifaqi cewa da Abu Hanifa da Malik da Imam Ahmad da Imam Shafi suka ce wajen in za a mai sallama za a iya kallon kabarin a mai sallama, sannan sai a zuwa a kalla alƙibla. Shi Imam Abu Hanifa ya ce har sallaman ma kabarin ba kabarin za ka kalla ba, za ka ma manzon Allah sallama, gabas din za ka kalla ka mai sallama ka yi addu'a. Nan ne kawai suka sha bambam, amma yin addu'a ba duka sun yi ittifaqi gabas za ka kalla. Mun ga to a cikin ɗan bid'a akwai wanda suke ganin wajibi ne kamar wani abin da kana son addu'a ka ta karɓi sai ka kalli kabarin wani, kuma makaruhi ne ko haramun ne ma ka juya ma kabarin bawa salihi baya ka yi addu'a. Ka juya mai baya kamar ka juya mai baya ke. Suka ce ai.
Kalla fuskar shi. To za ka kalla fuskar shi, ina za ka juya ma baya? Alƙibla. To yanzu kaga sun fifita alƙibla, sun fifita fuskar na kan alƙibla, wanda ba daidai ba. Ko manzon Allah ma a wanda suka ce za a kalla alƙibla, sai da suka yi saɓani, wanda ra'ayin magana kusan a bisa tattaunawa suka ce kusan ba kallon fuskar manzon Allah ba, da su malamai ukun da suka ce za a kalli kabarin. To a ciki kuma sai aka ƙara kuwa cewa to asalin in za an zo za a kalli kabarin, fuskar manzon Allah za a kalla ko daidai kawai ne kabarin? In an ce fuskar shi ne, kaga za a kalli fuskar shi, da haka za a juya ma alƙibla baya. Dan haka tunda su ta kudu ne, za su kalli arewa ke, su kalli fuskar shi, kaga an juya ma alƙibla baya ke. To kuma a ƙa'idar yadda aka yi kabarin, kafin a shigo da kabarin cikin masallaci a yi wannan ƙa'ida, lokacin har sahabbai kakaf suka ƙare, ba zai yiwu saboda bango ya kare, ba zai yiwu har a yi sujada a wajen a yi a kalla fuskar nashi, sai dai ka tsaya ta gefen hagun ko ta wani ɓangare ka kalla, amma dai ta nan ba za ka kalla ba. Kamar yanzu ba nan ne kudu ba, kamar ga kabarin nan, a nan ne kabarin, a yana dama jikin ɗakin na Aisha ne, nan a ce gida ne, nan ya wuce, nan ne masallaci, nan dama gidan manzon Allah ne ya wuce haka. To ga daidai ɗakin, yanzu ta ina za ka zo? Ga daidai misali muƙaddara daidai jikin mumbarin nan zuwa ƙarshen shi shi ne ɗakin, an sa kaburbura guda uku. To yanzu ta ina za ka je ka tsaya ka kalle shi? Ka sai ka fita can, to ai kuma akwai wani abu ka ba ka kalle shi direct ba. Ko yanzu misali in ina daga nan, abin da ke can kamar masallacin matan can, ai ba zan ce na kalle shi ba, ga abubuwa da yawa, ga mutane nan, ga wasu, saboda gida ne.
Na gane. An sha
To yayin da aka cire aka dawo da shi masallaci, shi ne can duka ya dawo yanzu yana cikin masallaci, za ka iya zuwa daidai wajen ka zo ka kalle shi direct. To sahabbai ba su samu wannan daman ga kuma a wajen sai kamata a koya, inda har ana kallon fuskar shi, su dukansu har kowa ya koma ga Allah ba fuskar shi su za su kalla suke kallo ba. Mun ga sai dai suka ce mutum zai tsaya ne ta hagun shi sai kalla nan, ga ba a kalli fuskar shi ba, amma dai an kalla kabarin an mai sallama.
Kuma sannan
Su waɗancan kenan suka ce shi ne mai yiwuwa yiwuwan su kalla a kalla fuskar shi, to bayan karewar sahabbai ne da shigo da kabarin cikin masallaci da aka ba da. Mun ga?
na wato ƙarin hujja ne akan kallon ƙibla.
Eh.
Ai kuma dama yana daga cikin ladabin yin addu'a ka kalli alƙibla.
Sosai, ai a wannan ma kamar shi Albani, ai shi da waɗansu ma malamai, akwai malaman da suke ganin ai wajibi ne bayan da za ka yi duk wata addu'a da za ka yi wajibi ne ka kalla kibla, duk da wasu suna ganin mustahabi ne, yana daga cikin dai in ka kalla ya fi falala kuma ya fi sa a karɓa addu'a, amma su suna ganin kusan kamar wajibi ne ma in za ka yi addu'a, dan yadda aka ce ka kalla gabas, ai ita ma suka kafa hujja da cewa addu'a huwa ibada.
Ƙwarai kuwa.
Eh, addu'a ita ce ibada, suka ce da kuma sallah, ai tunda aka ce ita ce ibada, ai babban ibada ce. To shi kuma duk ibada, musamman sallah, yana daga cikin babban ibada, kuma gabas aka ce ai alƙibla aka ce a kalla, to labudda duk wanda zai addu'a shi ma sai ya kalla alƙibla. Shi kanshi sai da malamai sun abin nan, akwai wanda suke ganin wajibi ne bayan da za ka yi, in za ka yi addu'a wajibi ne sai ka kalla alƙibla. Wallahu ta'ala a'lam. To dan haka ne wannan ka ga nuna maka cewa in har kabarin manzon Allah bai samu wannan ba, to wanda suke gudun cewa dan wani bawan Allah salihi wajibi ne in ka zo ya in kana son addu'a ka kalli sai ka kalli kabarin shi, sai ka juya ma alƙibla ba, ko kuma baka ruhi ne ko haramun ne ka juya ma alƙibla, ka juya ma kabarin shi ba, ka ga wannan akwai kuskure a ciki. Mun gane? Yawwa. Dan haka abin da yake daidai shine wato za a kalla ita ne, ba za a yi gini akan ita kabarin ba, sannan an ba za a yi sallah a wajen ba ko a kalle ta. Sai ce wa taharu ziyaratun nisa'i lil qubur, kuma an haramta wato ziyarar mata zuwa ga makabarta. Mun gane? To a nan dai maganar malam ya ce da kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu zawaratil qubur. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ya tsine ma Gane ko? Yace wal muttaqirina alaiha al masajid was surat was surata. Yace sannan kuma ya tsine ma waɗanda suka riƙi ita kabarin masallaci da kuma wajen haskawa. Rawahu Ahlus sunan, Ahlus sunna suka rawaito. To wannan hadisin, kamar yadda za mu ji asalin shi, akwai ɓangaren da ya ruwaya ne kala biyu: akwai zakiratul qubur, akwai zawaratul qubur, kamar yadda yana nan cikin nan. Wannan an yi haɗin gambiza ne a gefe, mun ga akwai ɓangaren da ya zo a cikon na wancan da ibn la'ana Allahu zawaratul qubur. Wannan shine inganta, shi ne hadisi ingantacce daidai nan. To wannan ƙarin wattaqirina alaiha almasajid was-sirat, wato wannan ƙarin ƙarshe ne na wancan hadisin. Shi ya ba a wancan ba ne, shi ne asali cewa ne la'ana Allahu zakiratul qubur. Shi wannan bai inganta ba. Me bambancin su? Zakiratul qubur masu ziyarar makabarta mata, Allah ya tsine ma masu ziyarar makabarta mata da kuma da shi a matsayin masallaci da wajen aka haskawa da haske. To wannan shi bai inganta ba. To amma wannan zawaratul qubur bi sigatil mubalagha, cewa masu yawan ziyarar makabarta mata, masu mai da wajen kamar wajen idi, yau ta je kuma ta koma, har ta zama to tana yin abubuwan da bai kamata ba, to su aka tsine ba. Mun gane bambancin? To daidai nan shi wancan farkon hadisin da wannan sigan daidai wajen ya inganta, amma wannan ƙarishin bai inganta ba, domin ga farkon shi can. Shi wancan ba masu yawa ba, kawai za'iratun kubur, masu ziyartar makabarta mata, an kwata kwata da wannan an hana su kenan, an tsine musu. Amma wannan an ce masu yawan ziyartar ne. Shi yasa a ka'ida mata an halasta musu je ziyarar makabarta, amma kar su tsawaita kamar maza. Musamman mata an saka musu, to akwai abubuwa da yawa zai faru, suna da rauni, abubuwan da ake gudu yau da gobe za su abin nan, amma ana son lokaci bayan lokaci, gefe gefe su aikata, saboda akwai abubuwan da dalilin su shine yasa aka shar'anta zuwa makabarta, kamar yadda za mu ji abin nan. Kusan su mata shiƙaƙiƙin rijal, wato shaƙiƙan maza ne. Duk abin da aka halasta ma maza sai an samu dalilin da ya bambance. To yadda kake buƙatar waɗancan abubuwan da yasa aka shar'anta maka ka je ziyartar makabarta, to shi ma mata ba su gaza ba, suna da buƙatar shi. Na farko tuna mutuwa, zuwa yin addu'a, samun gasanan da aka kawo, wanda insha Allah mun samu kursa ko da a sama sama za mu karanta, mun ga. To dukan mata ma suna da buƙata. Sannan kuma hana ziyara da manzon Allah ya hana ne gaba ɗaya, da yazo kuma zai halasta gaba ɗaya da sigan ya halasta. Mun gane? Da haka dai in aka duba sauran nasoshi wanda su ne ingantattu, ya tabbata mata ba a haramta musu ba makabarta kai ziyara ba, amma an hana su yawan ziyara. Mun ga shi ne in kai dubin sauran nasoshi da wannan abin da ya nuna kenan. Amma wannan lafazin cewa za'ira kurbi na bai inganta ba. Sannan wannan tabbas ya da wannan da ya lafazin an hana gini a masallaci da sauransu da sauransu, wa'annan akwai hadisai daban da sai wannan magana, amma dai da wannan a wannan hadisin bai inganta ba. Mun gane? Eh. To bari mu kai wajen tsaya. Yace wa fi sahih la'ana Allahu al-yahuda wan nasara. Allah madaukakin sarki ji manzon Allah, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, suka ke kabarbaran annabawansu a matsayin wajen bauta. Wa li anna ta'zimal qubur, kuma ma ya ce saboda lallai girmama kabari, saboda girmama kabari wa bina'il alaiha, da wato gini a kanta, wa nahwihi, da waninsa, kuma aslu shirkil alam, shine asalin wato farko ko kuma mu ce asali na wato shirkan duniya. Riken kabari a zo a yi gini a mata kaza, a mata kaza, ga irin wannan shine asalin farkon shirka.
Da haka manzon Allah wannan ya inganta, Imam Muslim ya fitar da hadisin na Abu Bukhari ko Imam Bukhari da Muslim dukan su bi sahihai duk da malam ya sa da sahihi. To dan haka manzon Allah ya tsine, Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasara saboda wannan aiki. To kaga abin da aka tsine musu saboda shi, mu me ake nuna mana? An ja kunne. Mun ga shi yasa kaga wannan ɗaya daga cikin maganar wancan mai manzon Allah in kar yake roƙon Allah kar shi ma a mai da kabarin shi haka, domin kabarbaran annabawan sai su mai da su wato wajen bauta. To manzon Allah ya roƙi Allah kar Allah ya sa kabarin shi a mai da shi haka. Bismillah. Na'am. Sai ma da yake cewa wa ta'lamu ihanatul qubur, ma'ana dai wancan musamman wannan maganar ziyarar mata, insha Allah mun zo gaba na gaba wannan hukunce-hukuncen ta'aziyya da ziyarar kabari, insha Allah za mu faɗaɗa magana a kai mu gane cewa yaya abin da yake. To sai ma da yake cewa wa yahrumu ihanatul qubur, kuma an hana wato an haramta wato walaƙanta kabari bil mashi alaiha, ta hanyar mutum ya zo ya tafiya a kanta, ya fita kan kabarin ya yi tafiya, wa waqiha, ya taka ta, bin ni'al, da takalmi, wa julus alaiha, da zama a kanta, wa yaj'alaha mujtami'an me lil da kuma wato sanya ta wajen tattara datti, wajen zubar da bola ko wani duk wani datti a ta fara a ta zubawa a kan bola a wajen a mai da shi kamar bola, a shi ma akwai wulaƙanci, bai kamata ba. Au irsalin ya alaiha, ko kuma wato mutum kawai ya karɓi shanun shi ko tumakansa, ya karɓi tumakansa kawai duk su zo su bi ta cikin kabarbaran mutane, a bai kamata ba, haramun ne. Mun ga eh lima rawa Muslim, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaito an Abi Hurairah marfu'an, daga Abu Hurairah marfu'an, wato cewa hadisin ya sami zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'an ya ce ga hadisi ya ce la'an yajlisa ahadukum ala jamrati, ya ce tabbas wallahi ɗayan ku ya zauna akan garwashin wuta, fata hariku thiyabahu, da kona rigansa, fataklusa ila jalbi ala ila jalbi, sannan hatta huda ta kai zuwa ga wato fatansa, ya ce khairun min an yajlisa ala qabri, ya kuma sa alkhairi akan ya zama akan kabari. Hadisin da malamin ce yake tunatar da mu ko eh kaga manzon Allah shi kanshi ce da mutum ya zauna akan kabari gara ya zauna akan garwashin wuta, yana ji yana gani ta kona rigar har ta kai ta sadu zuwa fatan jikin shi, ta kona fatan jikin shi, ya fi alkhairi da ya zo ya zauna akan kabari. Laifinsa nan ana nufin girman laifin, ko kamar wancan laifin da aka ce manzo Allah ya ce mutum ya damƙi garwashin wuta ya kuma sa alkhairi da ya musafa da mace wanda ba haramunsa ba ko. قال الإمام ابن القيم، إمام ابن القيم yake cewa man tadabbara nahyahu an julusi ala al-qabri wal ittiqa'i alayhi wa waqi alayhi. Ibn al-Qayyim yake cewa dukkan mutumin da ya tadabburi, ya yi tunani, ya dogon tunani, ya zurfin tunani na wato hannunsa na manzon Allah da yi game da wato zama a kan kabari da jingina, ko kuma mutum ya zo ya dan bai zauna a kai ba, amma sai ya zo ya dan daura hannun shi a kai ya jingina. Mun ga kaga ai duka ne wani nau'i, ko ya ɗauko sandansa sai ya daura a kan saman kabarin ya jingina. To duka wannan ya shiga ciki. In ji Imamu Ibn al-Qayyim yake cewa da kuma taka kabari, ya ce alima annan nahaya inna ma kana ihtiramun lissaqin lissaqi lissaqi Lallai wannan shari'a ta yi haka ne domin alfarman wanda suke cikinta. Ai an girmama wanda yake ciki ko? Ya ba wulaƙanta wanda yake cikin kabarin ba, an martaba shi a matsayin shi na mutum. Ko? Ihtiraman bainahum. Na wanda suke ciki an yi da'a bin ni'al. A ce a wato karramawa ne gare su a ce har ba a zo an taka su da takalmi ba ala ru'usihim a kawukansu, wannan an girmama su ne, alfarman su ne a ce an zo ana taka su da takalmi, ana musu kaza, ana ta ko ana zuba a kansu a wajen kansu da sauransu. A wala da to hana haka domin a girmama su ne, a ba su alfarmansu na matsayin su na mutane waɗanda suke ɗan adam ne kamar ka, kai ma da kake da rai da zai zo ya zauna a kanka ko a jikin ka haka kawai, a kai ma ka san bai ya wulaƙanta ka, to haka su ma bai halasta a masa haka. Mun gane ko? Da haka dai duk wannan kaga in muka duba wannan ɓangare ya nuna mana abin da in an je makabarta abin da ake son mutane su yi. Na farko, in an je za a haƙa kabarin, mun ji za a wasa shi, a yi kaza, a yi kaza, a ɗan matse shi, a yi mai yadda musulunci ya ce. Sannan in an zo kuma za a ɗauko maka, ana son a yi gaggawan kai mutum, in an yi gaggawan kai shi ma'ana a shirya shi a komai, sai dai lokutan da akwai lokutan da aka hana kamar yadda muka yi bayani ko in ba bisa lalura ba. Sannan a mai cikakken likafani da sauransu. In an kawo shi za a ɗauko shi, in son samu ne a kawo shi a ƙasa, in ba zai yiwu ba ko da nisa a ɗauko shi a abin hawa. Sannan abin da muka manta akwai maganganu musamman an fi son in za a abin nan kusan wajen tafiyan aka ce ba laifi duka wasu suna gaba wasu suna baya, amma musamman an fi son wanda suke malam wasu daga cikin malamai suka ce zai fi kyau tunda an ce ittibaqul janaiz ko ittibaq a samu a bi shi a baya, musamman wanda suke kafa. Aka ce amma wanda suke abin hawa su za su shiga gaban shi, shi ne ladabin tafiya. Mun gane ko? Babu laifi wasu ta dama ko hagu, amma dai in son samu ne ya fi abin nan a ce an bi shi, ba duka ake gaban shi. Mun gane? To wannan dai shi ne. In an gan shi kuma in an aje shi ga ta wajen da ake shigo da shi, mun ce daidai da suna ta nuna shi a shigo da shi ta wajen kafansa ko? Sannan wanda an sa shi ya zamanto ahalinsa, makusantansa, a ƙarin ɗinsa, kuma a ƙarin ɗin nasu in mace ce a samu wanda bai tara da iyalin shi ba daga ciki, in babu a iya fita daga cikin muharramai a koma ajnabai. Sannan in za su sa kuma ga addu'ar da za su yi. Sannan in an gama ba kewaye kabarin ake kamar yadda ake abin nan mutum da ya jagoranta addu'a ta cewa karanto kaza, karanto kaza. Na farko ma dai mun ji ba a karanta alƙur'ani ga mamaci. Tun daga lokacin da aka ce ya mutu ba za a karanta mai alƙur'ani ba har zuwa kabarinsa, ba karatun alƙur'ani ake mai ba, addu'a ake mai. Kai da kaje kana Allah ka gafarta ma wani, Allah ka gafarta ma wani, mutum ya sauke alƙur'ani shi kai duk ka fi amfani da mutum. Cewa so uku kawai da kai Allah ka gafarta ma wani da Hausanka ko da yarenka, ka fi amfani da mamacin fiye da wanda ya sauke alƙur'ani. Saboda shi wancan ba abin da mamacin zai amfana da shi. In ka ga ya amfana da shi, dan shi ne ya karanta yanzu wa Allah lil insani illa ma sa'a. Mun yi kuɗi ba akan ma ya taɓa bihin mai abin da mamaci yake iya amfana da shi. To nan ne kawai. Amma kai kana nan kawai ka zo kai kama kanka karatu, in ka yi da kyakkyawan niyya ka samu lada. Mun gane? To abin da ya kamata mu ke mu ma mamaci addu'a, kuma ana biyawa ne a kallon gaba. Shi ne liman abin da ya kamata kawai da ya jagoranta an gama ya ma mutane kamar yadda manzon Allah in ya jagoranta ya ce wato ku nema ma ɗan uwanku gafara kuma ku roƙa masa tabbata ya amsa waɗannan tambayoyi, domin yanzu a tambaye shi yanzu yake buƙatar wannan. Kuma mun yi maganar cewa kuskure da yawanci malamai da sauran ɗaliban ilimi suke yi wanda suka jagoranci abin nan, kaga daidai lokacin da ya kamata a mai addu'a sai a buge kuma ana ta wa'azi, wanda ya saba ma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi. Kuma muka ce sunna shine ba ko da yaushe ake wa'azin ba, lokaci bayan lokaci ne, ba kowane kai gawa sai an yi wa'azi ba. Ya halasta ai, amma ba ko da yaushe. Kuma in za a yi lokacin da ake kan aiki kafin a gama, ana gama aiki addu'a kawai manzon Allah yake ce amma kuma Shi ya fi dacewa da waƙi, ya ce domin yanzu ake tambaye shi. To ka ce yanzu za a tambaye shi kuma kana addu'a, ai kana wa'azi, kaga lokaci in na kashi ne sai sha kashi. Kaga ba abin nan ko a kankance. To wannan ne kaga a taƙaice wannan shi ne a taƙaice abin da muka karanta. Sannan in an gama kowa kuma gabas ake kallo amma mamaci addu'a. Sahabbai suka ce wani gwargwadon kusancin shi da mamacin, wani kai ka feɗa raƙumi har ka raba namu bai tashi a wajen kabarin ɗan uwan shi ba, ya juya yana ta roƙa mai Allah gafara. To kaga in ka kulle mutane a inda ake a ce mutum da ya yi addu'a shikenan minti 3, 5 kowa ya watse. Kaga ka takaita. Yanzu ni da aka mun mutuwa kila ina da lokacin da in babana ne na zauna na yi dirshan, in ma na gaji ne da dan tsuguna ko na zauna na kalla gabas da ta mai addu'a nan da awa 3 misali. To wani kuma yanzu misali shi ya ga gawar ne za ta wuce ya ga bari ya samu kira ɗayan nan. Kaga dole liman da ya yi la'akari da shi. Kila dama wani wuce ofis ne ko kasuwa. To ka zo duka ka tattara su, ka yi addu'a na minti 5 ko minti 2, ba ma kasafai in ka ga an yi ya kai minti 5 kana da hannu da shi yawanci. A gaskiya ne ai. To kaga an gama wannan ka tattara mutane duka an watse har da shi yaron mamacin da sauran makusantan shi. Kaga ai ba abin nan ba. Kowa gwargwadon yadda kake da lokaci. Ni zan je ofis ne na ɗan yi addu'a na minti 2, 3 na watse da tafi. Wanda yake da lokaci ko kuma yadda abin ya shafe shi yake son mamacin yadda gwargwadon yadda zai zauna a daɗe yana ma mamacin addu'a. To abin da ya kamata kenan shine dai abin da muka karanta a taƙaice a wannan babu, da fatan Allah zai sa mu dace. In mun zo sai mu tashi babu na gaba na ta'aziyya da ziyara. Da haka akwai ba Allah yawanci da shi muke karatu a nan, an kama da uwan shi an kidnapping ɗinta da yara, kusan ita an sake ta amma yaran na can. Allah ka kwantar da su ma yaran cikin koshin lafiya da duk sauran wanda suke hannun mazaluntan nan, Allah ka kwantar da su cikin aminci kuma ka ƙara kare su. Mu ma kuma da mu shiga nan su Allah ka ƙara sa katanga kai tsakanin da su. In masu shirya ne Allah ka shirya da su, in ba masu shirya ba ne Allah kai ka fi mu san yadda za ka yi da su bayan ka ne ba su gagare ka ba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك خير كل عاجل وآجل ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كل عاجل وآجل ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك كل ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك كل ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك ما قضيته لنا من أمر أن تجعل لنا له عاقبته لنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان